Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma muna ɗauke ne da wani fa'idan ta daban. Domin a cikin wannan fa'ida akwai tambayoyi da muke samu daga mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban, suna yawan mana wannan tambaya. Cewa malam, ina yawan fitsari, ko da yaushe ɗan na fitsari an jima kaɗan ƙara jin fitsari. Wani ya ce so yana tashi a dare sau uku, sau huɗu, sau biyar. Wani lokaci wani da rana ya yini yana fama da wato yawan yin fitsari, kuma abin na damunsa. Me ya kamata in yi, malam? To a nan za mu kawo wasu kaɗan daga wasu shawarwarin abubuwan da ya kamata ka yi da kuma maganin da ya kamata ka yi amfani da shi. Farko dai, yawan fitsari akwai dalilai da suke haddasa shi. Dalili na farko, wani lokaci kana iya kasancewa ka sha ruwa mai yawa ne. Idan ya zama mutum yana yawan shan ruwa, to ba abin mamaki ba ne ya yawaita yin fitsari ko shan abubuwa masu zaƙi. Abu na biyu, waɗanda suke fama da ciwon suga yana haddasa masu yawan fitsari. Kenan a nan idan kana jin yawan fitsari kuma ka ga cewa ba ruwa ka sha ba kake jin wannan fitsari ɗin, to kamata ya yi ka je a yi gwajin wato suganka. Idan an ce ma normal ne, ba ka da matsalar suga, to akwai kuma wani abu da shi ma yana sa yawan fitsari, musamman guntu-guntu. Ka riƙa jin fitsari kana yin shi kaɗan-kaɗan. Wato abin da ake kira ma prostate enlargement. Wanda suke da prostate enlargement sukan yawaita yin fitsari, kuma fitsarin zai riƙa zuwa kaɗan-kaɗan. To he ka je a duba ka, a ma gwaji, shin kana da wannan? In ba ka da shi, sai mu je mataki na uku. Abu na uku, waɗanda suke fama da ciwon sanyin mara, wato cututtukan sanyi na mara, shi ma yakan sa su yawaita fitsari. Wani lokaci fitsarin yakan zo kaɗan-kaɗan, wani lokaci yakan zo da zafi, wani lokaci wani farin ruwa zai riƙa fito masa daga gaba. Don haka idan kana fama da wannan, shi ma ka je ka yi treating ɗin shi, ka je ka yi treatment nashi, ka yi maganinsa. In ka warke za ka iya wato komai naka zai koma normal, za ka daina yawan yin fitsari. To sai abu na ƙarshe, idan duk wa'innan babu su, akwai wata ice mai matuƙar fa'ida. Ina jin nan gaba ma za mu zo mu yi bidiyo na musamman akan fa'idojinta. Wato ba wani ice ba ne illa icen ɗorawa. Ɗorawa. Wannan bishiya ta ɗorawa akan sassaƙo sassaƙenta sai a dafa a riƙa sha. Ka riƙa sha da safe da yamma. Duk wanda yake fama da yawan fitsari akai-akai, nan da nan ya je fitsari, idan ya sha sassaƙen wannan icen, ƙaramin kofi yana sha da safe da yamma, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai daina yawan fitsari, fitsarin shi zai daidaita, zai koma yana fitsari normal yadda ya kamata ya kasance yana yi. Wannan shine a taƙaice fa'idoji da yadda za ka yi ka magance matsalan saurin yin fitsari. Domin samun shirye-shiryenmu, kar ku manta, idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana like kuma ku yi sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp da Facebook da Telegram saboda wasu su amfana. Kar ku manta, idan za ku mana tambaya, lokutan tambayan mu daga ƙarfe 9 ne na safe zuwa 4 na yamma. Sannan ana tambayan mu ne akan abin da muka faɗa ba a gane ba, ba tambayan wani sabon magani ba. Misali, ƙila mun riga mun yi bidiyon a baya kuma ka zo kana mana tambaya akai. A'a, ka shiga channel ɗinmu ka binciki bidiyoyinmu, za ka ga maganin mun riga mun yi bayani, saboda aiki na mana yawa. Abu na ƙarshe shine akwai littattafanmu guda biyu. Na farko, Hanyoyin Waraka a Tafin Hannunka, yana nan ebook. Idan kana so za ka iya mana magana, za mu baka link ɗin da za ka je ka sauke wannan littafin, amma na saidawa ne. Sannan akwai littafin da shi ma zai fito kwanan nan. Wannan littafin zai taimaka mu musamman almajirai, musamman masu harkar magani, musamman waɗanda ake zuwa neman taimako wurinsu. Saboda littafi ne da muka kawo fa'idoji da yawa, magunguna da yawa, na soyayya ne, na maganin cututtuka ne, na menene, na menene.
Duka abubuwa da yawa fa'idoji ne, shi yasa muka sa mai ɓoyayyun asirai, wato asiran da ba ko ina za ka je a baka ba. Don haka idan kuna son wannan littafin, kuna iya mana magana ta WhatsApp, shi ma na saidawa ne, ba kyauta ba ne. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.